حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam. Yan wa musulmai, Annabi alaihi salatu wassalam yana faɗa a cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Annabi yake cewa a cikin gangar jikin ɗan adam akwai wata tsoka wadda idan ta gyaru dukkan jikin mutum gaba ɗaya za ya gyaru, za ya yi kyau. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa wannan tsokar wadda idan ta gyaru mutum zai gyaru gaba ɗai ita ce zuciya. Wannan hadisin yana nuna cewa ɗan adam haƙiƙanin shi shine zuciyar shi. Duk lokacin da zuciyar mutum ta gyaru, to sauran ɗabi'un shi da sauran gaɓoɓin shi da sauran gangar jikin shi gaba ɗaya za su ainihin gyaru. Kamar yadda idan zuciyar mutum ta lalace, to duk abin da ya rage na gaɓoɓi da halayya da ɗabi'u za su lalacewa, saboda zuciya ita ce jagoran jiki. Ya wa musulmai, zuciya takan yi rishin lahiya kamar yadda jikin mutum yake yi rishin lahiya. Zuciya tana buƙatar kulawa kamar yadda gangar jikinka yake buƙatar kulawa. Da dama daga cikinmu a yau sun yi damuwa da kula da tsaftar jikinsu da tuhon da suke sawa da kula da lahiyar gaɓoɓinsu sama da yadda suke kula da lahiyar zuciyarsu da kuma ingancin ainihin zuciyarsu. Zuciya yana daga cikin ababen da ke rayar da ita wanda zai sa ya zamanto ta zamanto kyaukyawa, wadda take da kyaukyawar alaka da Allah Maɗaukakin sarki, ta zamanto lahiyayyar zuciya wadda ba ta da kumshe da cututtuka. Na farko shine lisahi da lura game da ayoyin Allah Maɗaukakin sarki wanda ya halitta. Wannan duniyar da abin da ke cikinta halittu ne na Allah Maɗaukakin sarki. Mutum ya saka ido ya yi tunani game da waɗannan halittu da Allah ya halitta tun daga sama har ƙasa, tauraru, caccanzawar dare da yini, saukar ruwa da abin da ya kama da wannan. Wannan akwai ayoyi wanda suke nuna mutum girman Allah a ciki, wanda idan mutum yana tsaya yana lura da su, wannan yakan ƙara ma mutum imani. Shi yasa Allah ya faɗa a cikin Qur'ani yake cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayat li ulil albab. Lalle a cikin halittar sammai da kuma halittar ƙasa da caccanzawar dare da yini, dare ya ta yini ya zo, Allah ya ce a cikin wannan akwai ayoyi ga mutanen da suke masu hankali. Kamar yadda yana daga cikin ababen da ke rayar da zuciyar mutum, mutum ya zamanto mai karatun Qur'ani. Duk lokacin da mutum yake karanta Qur'ani, to Qur'ani yana rayar da zuciya. Babu abin da ke rayar da zuciya ya kyautata ta, ya wanke ƙazamta da cututtukan da suke kama zuciya kamar karatun Alƙur'ani madaukakin sarki, kamar karatun Alƙur'ani wanda maganar Allah ce madaukakin sarki, da kuma sauraron Alƙur'ani da kuma yin aiki da abin da ke cikin Qur'ani. Duk lokacin da musulmi ya nisanci karatun Qur'ani, kuma ya nisanci sauraron Qur'ani, kuma ya nisanci aiki da Alƙur'ani, to wannan zai sa zuciyar mutum ta yi baki, ta yi duhu. Za a wayi gari zuciyar za ta yi tsatsa, za a iya kai matakin da zuciyar za ta bushe, za a iya kai matakin da zuciyar za ta mutu gaba ɗaya, ya zamanto ba da wata kyaukyawar alaka da Allah madaukakin sarki. Shi yasa ya zo a cikin hadisai da yawa annabi yake kwadaitarwa cewa mu rinka karanta Alkur'ani. Shi yasa ya zo a cikin hadisai cewa annabi da kanshi yana sauraron Qur'ani lokacin da sahabbai suke karantawa. Shi yasa ya zo a cikin ayoyi da yawa da hadisai masu tarin yawa cewa musulmi ya kasance mai aiki da Qur'ani. Dan yadda ka san idan gaɓoɓinka suna da wata matsala ta rashin lahiya, zaka je likita, a wajen likita ya rubuta ma maganin da zaka sha ya warke gaɓoɓinka, ka kuɓuta daga rashin lahiyar jikinka. To haka Alƙur'ani yake magance cututtukan da suke cikin jiki. Kamar yadda yana daga cikin ababen da ke rayar da zuciyar mutum, ya wanke maka zuciyarka, yawan kiran sunan Allah, yawan ambaton Allah, yawan tasbihi, yawan kiran sunayen Allah madaukakin sarki. Duk wanda yake ambaton Allah, yake zikirin Allah, subhanallah, alhamdulillah, istighfari, la haula wala quwwata illa billah, hasbi Allah, da abin da ya kama da wannan daga cikin zikirai.
To wannan yana daga cikin ababen da ke sa zuciyarka ta wanku, ta zamanto mai natsuwa, ta zamanto da ta kuɓuta daga ainihin cututtuka. Don su masu imani, kamar yadda Allah ya gai cikin Qur'ani, sukan samu natsuwa ne da ambaton Allah madaukakin sarki. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Allah ya ce wanda suka yi imani zukatansu na samun natsuwa ne da ambaton Allah, karanta Qur'ani, karanta zikirai da abin da ya kama da wannan. Allah ya ce lalle da ambaton Allah ne zukata suke samun natsuwa. Shi yasa shari'a ta karantar da mu nau'ukan zikirai daban-daban: zikirin tashi daga kwana, zikirin shiga kwana, na sahiya, na yamma, na hita daga gida, shiga masallaci, hita daga masallaci, na bayan sallah, da abin da ya kama da wannan. Saboda waɗannan zikirran sukan tsalkake ma mutum zuciyar shi, a waye gari yana da zuciya kyaukyawa. Kamar yadda yana daga cikin ababen da ke rayar da zuciya ta zamanto ingantacciya, tsayar da wajibai. Don abin da yake farilla ne a kanka ka kula da shi, tun daga abin da ya shafi ɓangaren tauhidi, kyautata alaka tsakaninka da Allah, ya zamanto ba shirka karama ba shirka babba, sannan ga tsayar da sallah a lokutayyanta, sannan da ɗaukar ɗawainiyar iyali, da yi ma iyaye biyayya, da yi ma miji biyayya ta ɓangaren mata, da suturte jiki, da rashin hita tsirara. Wannan duk yana daga cikin ababen da ke sa zuciyar mutum da tsalkaka. Kamar yadda kwaɗaituwa a wajen tsayuwa da nafilfiloli. Duk mutumin da yake yawan nafilfiloli, nafilfiloli na ainihin sallah, ko nafilfiloli na azumi, ko nafilfiloli na sadaka, wannan duk suna wanke zuciyar mutum, su sa zuciyarka ta zaman torayayya. Haka yana daga cikin ababen da ke rayar da zuciya, nisantar sabon Allah. Babu wani abin da ke gaugawar lalata zuciyar mutum kamar sabon Allah. Duk lokacin da kake zunubi, to kamar kana ga yi baya-baya ne kana nisantar Allah. Gwargwadon girman zunubinka, gwargwadon da zai nisantar da kai daga Allah. Idan zunubinka ya girma, sai ya zamanto nisan ya yi girma. Idan ya zamanto ma ka nutse a shirka, to sai ya zamanto gaba ɗayan ma kusancinka da Allah ka ainihin lalata shi kenan. Shi yasa ba abin da yasa Allah ya gai cewa kahirai zukatansu sun yi tsatsa, sai zunuban da suke aikatawa. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Allah ya ce zukatan kahirai sun yi tsatsa ne, suka lalace, suka bushe saboda abin da suka kasance suna aikatawa na sabon Allah da zunubai. Haka minahikai ba abin da yasa zukatan suka lalace, har Allah ya gayi cewa suna da miyagun zukata wayanda suke matattu marisa lahiya, sai zunubin da suke aikatawa. Allah ya ce fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Minahikai zukatan su na da rishin lahiya da cuta ne, shi yasa sai Allah ya ƙara musu. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa duk lokacin da mutum yayi zunubi, idan bai tuba ba, to akwai wani ɗigo baki da ake diga ma mutum akan zuciyarka. Idan ka tuba ka gyara, to sai a shahe wannan digon, wannan bakin da aka samu zuciyarka. Idan baka tuba ba, kana ta ƙara zunubi, zuciyar na ƙara baki, kana ta ƙara zunubi, zuciyar na tsatsa, har akai inda zuciyar gaba ɗaya za ta yi tsatsa, ta lalace, ta bushe, ka zamanto kamar wani bai Yahudi. Allah ya gai game da Yahudawa, summa qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijara aw ashaddu qaswa. Yahudawa bayan sun lalace, sun yi watsi da ilimin da Allah ya ba su, suka ki imani da Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya ce zukatansu suka bushe, suka yi tsatsa, zukatan suka yi kaushi, suka bushe, suka zama kamar dutse, ko ma abin da ya yi dutse ainihin bushewa da makamantan shi. Yana daga cikin abin da ke rayar da zuciya, yawaita tuba da koma ga Allah. Dan adam wani lokaci shedan na iya rinjayar ka, ka afka masabo, ko ka aikata zunubi, ko ka aikata kuskure. To siffar mai imani, idan yayi kuskure bai dawwama akan kuskura, idan yayi zunubi bai dawwama akan zunubi, idan yayi sako baya dawwama kan sabon, nan da nan zai tuba ya koma ya gyara da Allah madaukakin sarki, ya koma ga Allah madaukakin sarki tun kahin Allah ya mishi hushi. Shi yasa Allah ya kira masu imani yake cewa ya ku wanda kuka yi wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ya ku masu imani, ku tuba ku koma ga Allah gaba ɗayan ku don ku samu ku tsira, ku zama da za su rabauta a lahira. Yana daga cikin ababen da ke rayar da zuciyar mutum, abutta da mutanen kirki. Duk lokacin da kake abutta da mutanen da suke masu imani, masu kirki, masu nagarta, to kai ma wannan abutar da su za ta yi tasiri a kanka. Da haka ya dace ga duk mai hankali ya zamanto abokanka da kake abuta da su mutanen ƙwarai ne, saboda mutanen ƙwarai kullum akan hanyar ƙwarai suke dora ka, kuma in za su baka shawara ba su baka lalar shawara, Amma yana daga cikin hasara ya zamanto abokanka da kake mu'amala da su, ko kuke yawo tare da su, ko kuke zama tare da su, dukkan su mutanen banza ne. Daga mai saka shaye-shaye, sai mai saka sata, sai mai saka fasikanci, sai wanda in ya ga za ka yi sako yana ƙara ma kuzari ne zuga ka. Amma idan ka ga Allah ya ma baiwa da zama cikin mutanen da mutanen kirki ne, idan ka yi kuskure za su gaya ma gaskiya, in ka kauce ma hanya za su ɗora ka kan hanya ta ƙwarai, in ka nemi shawara za su baka shawara ta ƙwarai. To irin waɗannan su ne abokan da ya dace ka zauna da su. Musamman mutane guda biyu su suka yi kowa rishin samun abokan zaman ƙwarai, da wayanda suke masu kuɗi da wayanda suke masu mulki da sarauta. So da yawa yakan yi wahala kaga sarkin da yana da aboki wanda bai jin tsoron shi, baya jin nauyin shi, idan yayi kuskure zai tsaya ya gaya mai gaskiya. Yakan yi wahala ka samu mai kuɗin da yake da masu shawarar ƙwarai, wanda idan yayi kuskure ba su dibin kuɗin shi, ba su dibin matsayin shi, ba su dibin darajar shi, za su tsaya su gaya mai gaskiya, su nuna mai kuskuren shi. ‘Yan kaɗan ne daga cikin masu sarauta da kuɗi wanda suke samun wannan. Sai yasa za ga idan mutum yana da kuɗi ko yana da sarauta, duk abin da ya daidai ne. In ma ya nemi shawara, kowa ba ya son ya gaya mai gaskiya, saboda mai ana tsoron ɗan abin da yake ba da na taimako ko ɗan abin da yake ba da na kara, a wayi gari ya daina ba mutane. Shi yasa in kaga baka da mai gaya ma gaskiya a duniya, ya kamata ka tsaya kai kuka kai hawaye dan ka halaka. Duk wanda kaga baka da mai gaya ma gaskiya, in kai kuskure ba mai iya tinkarar ka, to tun a nan duniya ka fara hasara. Saboda me? Dan adam dan uwan shi shine madubin shi. Akwai abin da zaka yi da kuskure ko mantuwa ta same ka ko shedan ya yi maka, in kana tare da mutanen ƙwarai, su ne za su nuna ma hanya, su ne za su tunatar da kai idan ka manta, idan ka yi kuskure su ci gyaran ka. Yana daga cikin ababen da ke gyara zuciya, nisantar duk wuraren da adda shubuha ko wuraren da ake sabon Allah. Idan kana so ka zauna kada zuciyarka ta mutu, to ka daina zuwa wurin sabon Allah. Da in dai kana zuwa inda ake sabon Allah, kana ganin sabon Allah yau da kullum, kana tarayya tare da masu sabon Allah yau da kullum, to za a wayi gari zuciyarka za ta mutu. Haka kada ka rinka zuwa wurin da za a bata ma aqidarka, a rinka sa ma bid'a, a rinka sa ma shubuha, a rinka sa ma lalan tunani. Wannan zai sa za a wayi gari zuciyarka ta bushe, a wayi gari baka da ainihin ingantacciyar aƙida, ko kuma ya zamanto shubuha ta ainihin gallabe ka, ko kuma ababen sha'awa. So da yawa dan adam ranka yana son banna, rai yana son holewa, rai yana son shaƙatawa, ko da abin da yake haramun ne. Amma idan ka imma son zuciyarka, ka ɗaure ranka, ka hana shi zuwa inda bai dace ba, to wannan yana daga cikin abin da zai taimaka maka wajen kada zuciyarka ta lalace. Abu na tara, yana daga cikin ababen da ke sa zuciyarka ba za ta mutu ba, shine ƙoƙarin yi ma kanka hisabi. Kowa daga cikinmu ya kamata ya rinka auna kanshi, ka rinka lisahi dabara da bana a addini, gaba ka ci ko baya, a jiya da yau a addini, gaba ka ci ko baya. Kamar yadda duk wani ɗan kasuwa, in dai ƙwararren ɗan kasuwa ne, zai rinka auna kasuwancin shi, yana ga cin riba ko yana ga faɗuwa. Kamar yadda duk wani wanda yake mai aikin hannu ne, yana tsaya yayi nazarin aikin hannun shi, kiliyan ɗin shi ƙaruwa suke gayi ko ragewa suke, ya zai ya ci gaba, mi kenan gaba ya shi baya. To haka a babin addini, kowa ya zauna yayi makan shi karatun tanasu, ka auna kanka, wani kurakurai kake yi, sai ka tuba ka gyara. Ina ayyukan da kake yi a da na alheri wanda yanzu ka yi rauni, sai ka gyara. Ina abubuwan da ya kamata a ce kana kula da su wanda baka nan ga kula da su a yanzu, sai ka yi ƙoƙarin gyarawa. Yi ma kanka hisabi, wannan zai taimaka ma wajen kada zuciyarka ta bushe. Dan in baka waiwayen baya, laihinka zai yi ta yawa har zuciyar ta mutu, baka ma ankara ba, baka ainihin sani ba. Yana daga cikin ababen da ke taimaka ma mutum kada zuciyarka ta mutu, ƙoƙarin yin ayyukan da duk zaka yi na ibada da alheri ya zamanto saboda Allah kake, kuma ka yi ƙoƙarin koyi da Annabi alaihi salatu wassalam. Dan duk wanda ya mai da Annabi shine model ɗin shi, shine kuduwar shi, shine abun koyin shi, to ba za ka karkata ba bi iznillahi ta'ala. Saboda Annabi yana kan hanyar take miƙaƙƙiya, kai ma idan ka bi shi ka zamanto akan hanya kenan miƙaƙƙiya. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Allah ya ce kuna da kyaukyawan koyi game da Annabi alaihi salatu wassalam. Abu na 11 yana daga cikin ababen da ke taimaka ma kada zuciyarka ta bushe, kada zuciyarka ta mutu, kada zuciyarka ta yi tsatsa ta lalace, yawan tunanin mutuwa da sabubban mutuwa. In dai baka manta da mutuwa, ko da yaushe kana tuna da mutuwa, to za ga kana taka tsantsan a rayuwarka. Dan za ka iya tashi da sahe kafin da bare ta karo su.
Za ka iya maraita kafin da sai ka rasu. In wannan yana cikin kwakwalwarka, shi zai sa kullum za ka kana kiyayewa, ba za ka yi zunubi ba. Amma duk wanda ya manta da mutuwa, bai ma son jin labarin mutuwa, to wannan idan bai yi anniya kahin ya tuno da ita, to sai ya samu kashi a kabari. Wanda duniyan nan a yau kowa ya yarda cewa ba mai dawoma a cikinta. Sannan duniyan nan ba ta da tabbas. Za ka iya hita lahiyar ka kalau daga gidanka, amma ba za ka koma ba. Wani zai zo ma a masallacin, kahin a gama sallah daga na an bar shi. Wani ma zai tashi lahiyar shi kalau, bai da ciwon kai, bai da ciwon ciki, amma bayan minti 5 maraminka da shi a ce mota ta buge shi ya mutu. Wani ma kwana ne zai she daga kwana ya kwanta lahiya kalau, a tashi asuba ba za a tashi da shi ba. To tun da haka rayuwar take, kuma musamman yanzu da zaka ji kwatsam nan da na an mutu, yawan mutuwa yayi yawa, to in kana tuna da wannan, wannan zai rinka taimaka ma ya zamanto zuciyarka ba za ta bushe ba, saboda kana tsoron abin da zaka haɗu da shi in ka mutu. Abu na ƙarshe wa musulmai, na daga cikin ababen da ke taimaka ma mutum kada zuciyarka ta mutu ta bushe, yawan addu'a da roƙo Allah. Saboda duk yadda kake ibada, duk yadda kake da kirki, duk yadda kake aikata alheri, to dole sai ka haɗa da addu'a, don saboda ba wai harkonka ta yi kyau ba, a'a, ƙarshen ka yi kyau shi ne abin da ake so. A musulunci da mutum za ka yi ta alheri, ka yi ta ayyukan ibada, ka yi ta ayyukan ƙwarai, amma kahin mutum ya mutu, dab da zai mutuwa sai ya canza, to duk abin da ya a baya ba a lura da shi. Innamal umuru bil khawatim, abin da ake lisa fama da shi shine akan mi ka mutu, ba wai da mi ka faro ba. Da yawa cikin mutane za ga harkar rayuwarsu ba ta da kyau. Mutum yana kahirci, ko yana shirka, ko yana bid'a, ko yana sabo, amma kahin ya mutu sai ya tuba ya gyara. To tunda mutum yana iya canzawa, ashe kaga in ka samu kanka akan hanya ta ƙwarai, kana kan ibada, kana kan addini ingantacce, to ya dace ka yawaita addu'a. Kai ba ma ya dace ba, ya wajaba mutum ya yawaita addu'a. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa za a iya samun mutumin da yana ta aikin 'yan aljanna, yana ta aikin alheri, saura kiris ya mutu, sai mutumin ya canza, sai ya je ya aikata aikin 'yan wuta kuma ya shiga wuta. Sannan annabi ya ce za ka iya samun mutumin da farkon rayuwar shi yana ta aikin asha, yana ta aikin banza, yana ta sabo, saura kaɗan ya mutu, abinda bai wuce zira'i ɗaya ba, kuma sai ga ya tuba ya canza rayuwar gaba ɗaya, sai ya komo ya aiki 'yan aljanna, sai ya mutu ya samu gidan aljanna. Da haka zukatan mutane a hannun Allah suke, yana jujjuya su yadda ya ga dama. Shi yasa annabi da kanshi yake addu'a, ya Allah kai min kyaukyawan ƙarshe, ya Allah ka tabbatar da zuciyata, kada ka bari in kauce in saki hanya. Shi yasa waɗanda suka yi zurhiya ilimi cikin Qur'ani, kamar yadda Allah ya gaya a suratu Ali Imran, Allah ya ce yana daga cikin addu'o'insu da suke yi, sukan ce ya Allah la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Sai su ce ya Allah kada ka karkatar da zukatanmu bayan ka shiryar da mu, Allah ka ba mu wata rahama daga wajenka. Allah kai ne ubangijin da yake mai bayarwa, Ubangiji mai baiwa da kyauta. Da haka ya dace ga duk mai imani, ga duk musulmi, kai ta addu'a Allah ya kyautata ƙarshenka, Allah ya saka cika da imani. Hadha wa qulu ma tasma'un.